Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta ruwaito cewa gwamnatin Togo ta amincewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da ƙasar domin shigar da kayan agaji zuwa Jamhuriyar Nijar, bayan da a baya hukumomin majalisar suka buƙaci ƙungiyar sai yawo ta ba da damar isar da irin waɗannan kayayyaki ga al'ummomin da ke cikin halin buƙata. Jaridar ta ce a wasikar da ministan harkokin wajen Togo, Professor Robert Dussey, ya aika wa shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS ne ƙasar ta sanar da yin na'am da kiran ƙungiyar game da wannan buƙata. Jaridar L'Enquêteur na cewa fafatawar neman ɗare kujerar shugabancin ƙasa mai yiwuwa wannan karo shine dama ta ƙarshe ga Hama Amadu, domin duk da alamomin da ke nunin haske a tattare da Hama Amadu, to kan ba za a rasa tarin ƙalubalen da ke nunin cewa ƙudurinsa na haye karagar mulkin ƙasa na cikin halin ƙila wakala. Jaridar ta ce akwai ayoyin tambaya da dama da ya kamata a samo amsoshinsu kafin a iya gane kan gadon wannan lamari. Shin majalisar sojoji ta CNSP za ta kasance mai fake adalci da gaskiya a zaɓukan da ake sa ran shiryawa, ta kuma baiwa Hama Amadu damar shiga a fafata da shi? Ko kuwa CNSP za ta tsara zaɓen da wani ɗan takararta zai yi nasara ya kuma rikitawa Hama lissafi ne? A yayin da murya La Voix du Niger ta ce ƙudurin amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar sai yawo ta ayyana don mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ya haddasa ɓaraka a jam'iyyar PNDS Tarayya a tsakanin waɗanda ke ƙaunar Muhammad Bazoum da a ɗaya gefe waɗanda tuni suka juya masa baya. Jaridar ta ce a yayin da ake kyauta zaton sai yawo ta kammala shirinta, muhawara kan makomar Bazoum ta kabre a tsakanin masu aƙidar gurguzu, wato socialist na gaskiya, da waɗanda ke abin da zuciyar ha'inci. Makarkare da jaridar Le Monde Aujourd'hui, wacce ta bayyana cewa shugaba Macron na Faransa ya gaigaya wa tsohon shugaban Nijar baƙaƙen maganganu ta wayar telefon a ranar da masu zanga-zangar goyon bayan CNSP suka yi tattaki zuwa ofishin jakadancin Faransa da ke unguwar Koira Kano ta birnin Yamai. Jaridar ta ce wata majiya ta tabbatar mata da cewa cikin yanayin fusata Emmanuel Macron ya ce wa shugaba Isuhu muddin aka jiwa Bafaranshe guda rauni ko aka hallaka ɗaya daga cikinsu, to kam shi za su ɗora wa alhakin faruwar wannan lamari kuma za su ɗauki mataki a kansa. Mafari kenan tsohon shugaban na Nijar ya kira muƙarraban CNSP, inda wasu daga cikinsu irin su Janar Modi da Colonel Pele suka garzaya wurin da abin ke faruwa don lallashin masu zanga-zangar.